Da Zanna a matsayin gwamna.
Gwamnan Zamfara a jam'iyyar APC.
Ai Iskan da ka kaɗawa yanzu ba wai Zanna ba, duk wanda APC ta tsaye to ko da 12 rana ka yi an kai PDP ƙasa.
A nan Zamfara.
A Zamfara. Ai duk shika-shikan haɗuwa, duk wasu shika-shikan haɗuwa waɗanda gwamnati ka cikawa, to gwamnatin PDP ta Zamfara ta cika su. Abun da ɗaya muka jira lokaci. To musamman an ce an tsaye Dr. Abdulmalik Zubairu Bungudu, duk da ni baki na da shi bai taɓa ce min takarar gwamna ya kai ba, kuma wani makusancin shi bai taɓa ce min takarar gwamna ya kai ba. Abu ne ya kai na tawali'u na jinƙai. Ka san kowa da kalar rayuwar shi, yana ganin ya samu, Allah ya bashi, ba dan ya hito wani babban gida ba, ba dan ya hi kowa ba, to Allah ya bashi. To shi kuma ni zai hana ya zama wata inuwa mai sanyi ga waɗanda ba su da shi, talakawa. Wasu waɗanda ka cin moriyar hidimar Zanna, wallahi wasu ba duk majoritin su ba 'yan siyasa ba ne. Ni yanzu nan jiya jiya na san waɗanda kawai an ka tallata mishi, an ka ce ga gida ana son a sai a haɗe shi na makaranta, lokaci guda ya sai. Ni na san wanda ka adda matsalar karatu, matsalar karatu ce, yana karatu Cyprus, ka takardu sun laƙe da sauransu, yana son ya dawo gida amma ya kasa saboda hidima ta kusan miliyan 7 da 'yan ɗaruruwa. Ba uban yaron ba, ƙanan uban yaron ya haɗu da Zanna Saudiya, ce mishi, "Ranka daɗe, ni ɗan Zamfara ne amma Abuja nika aiki, kuma ɗan ɗan ƙani na kaji kaji matsaloli ne." Wallahi nan ya anshi account ya tura kuɗin, yaron har ya dawo gida Najeriya yanzu. Ba magana je ka dawo. To yanzu gwamnatin ga ta PDP, don Allah kai ɗan jarida kana da kunnuwa kuma kana da idanu kuma kana da ƙafafu, kana yawo sako da lungu na jiha ga kuma duk abun da aka faɗi ka sani. Wane ne cikin gwamnatin Zamfara, kwamishina ne ko special advisor ne ko wani babba mai faɗi a cikin gwamnatin ga wanda ka iya yi maka haka? Baka san shi ba kai ma.
Ina suna yi amma ɓoye ne ko?
Kamar ya ɓoye? Ba siyasa ce aka yi ba. In ɓoye ne aka yi, duk waɗanga abubuwan da aka yi na aikin titi da sauransu, a bar tallata su. Tun da ɓoye aka yi, aikin al'umma ne, haƙƙin su ne, a bar tallatawa. Kawai mu abun da muka kira ga gwamnatin PDP ta taimaki waɗanda sun ka wahala da ita. Mu ta ji da mutanenta, mu ta ban mu da dubaran mu.
Kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba. Kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusal Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Tasha ce wadda za ku iya kama mu kama daga YouTube, Facebook, Instagram da TikTok. Kuma wannan tasha ce ta wadda take gayyato matasa domin su tofa albarkacin bakin su kamar yadda dokar ƙasa ta bayar, wanda freedom of expression. Kuma kamar yadda kuke gani yanzu haka a wannan ɗakin namu muna ansar baƙuncin Honorable Abdulkarim Yusuf Adam Gusau, kuma shugaban ƙungiyar Zannan Bungudu Media Connect wadda aka fi sani da ZBMC. Honorable, muna maka zuwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Yusuf.
Sunana Yusuf Hashimu Sani ne zan jagoranci akalar wannan shiri. Honorable, gashi mun gan ka gudanar da wani gagarumin taro a ke babban birnin jihar Gusau, inda ka gayyato mutane daban-daban akan wannan tafiyar. Za mu so ka bayyana muna menene dalilin ƙirƙirar wannan ƙungiya ta Zannan Bungudu Media Connect.
Ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Abdulkarim Yusuf Adam Gusau. Kamar yadda kuka sani, ni matashi ne wanda siyasa ta tafi ƙarfi ga harkar social media, kuma na tsunduma na haɗa gidan siyasar mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru Bungudu, Dr. Abdulmalik Zubairu Bungudu, Zannan Bungudu, da niyyar ko da himmar ba da ta gudunmuwa game da abun da ya shafi harkar siyasar shi, duba da irin ɗimbin ayyukan alkhairi da yake yi babu dare babu rana, ya raya ƙasa kuma ya raya al'ummar ƙasa, musamman abun da ya shafi harkar addini da kuma abun da ya shafi ilimi baki ɗaya, both na boko da na addini.
Manufar dai wannan ƙungiya, kamar yadda nake ta faɗi, shine ba komai ba ne illa dai makasudi tallata manuhohi da kare muradun jam'iyyar mu ta APC mai albarka, saboda matsayin mu 'yan jam'iyya, duk abin da za mu yi ba mu fatan mu hita daga jam'iyya. Babban dalilin da yasa an kafa wannan ƙungiya, kamar da nake ta faɗi, kare muradun jam'iyyar APC da kuma yaɗa manufofinta da kuma tallafa mata ga dukkanin ayyukanta har mu ga mun cimma nasara. Abu na biyu kuma wanda an kafa ƙungiyar musamman da suna ne saboda shi, taimaka mishi ga al'amuran shi na siyasa, a yaɗa manuhohin shi, abubuwan da yake yi su kai ga idanun al'umma, tunda abu ne ake yi na siyasa. Bayan wannan kuma a zaburar da 'yan siyasa ire-iren shi ko 'yan kasuwa waɗanda Allah ya ma arziki don su ga irin abun da yaka yi, ko da su ma za su samu, za su yi kwaɗayi cewa su ma bari su yi koyi da shiya. Abu na ƙarshe daga cikin dalilin kafa wannan ƙungiya, 'yan kakkola, Malam Yusuf, duk wa'anda an ka janyo cikin mu'amalar, za ka isko mafi yawancin su ƙananan marubuta ne. A dama ni ga al'adata ina da sha'awa da in ga an bayyana ƙwarewar mutum ko kuma hikimar da Allah ya ba mutum, a hitar da ita ga hili duniya ta ganta. Maybe yana da ƙwarewa ga harkar rubutu ko yana da sha'awa ga harkar social media, amma bai da wanda zai tallafa mishi ya jawo shi baro daga ƙila ƙaramar hukumar shi ya dawo zuwa jiha, babban birnin jiha Gusau. To amma turuwa ga ƙungiyar in za ka ga yanzu an kai za a yi taro a kira shi Gusau, zai yi bugun gaba cewa shi ɗan ƙungiya ne ta wane, kamar ya ce shi ɗan ƙungiyar Zannan Bungudu Media Connect ne kuma ta jiha ce. Turuna kuma kaga ya samu connection da abokanin mu'amala 14 local government, ma'ana za a san shi, zai samu promotion daga inda yake zuwa wani bagire in Allah ya yarda. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin makasudan kafa wannan ƙungiya.
To, menene kuke so ku cimmawa a wannan ƙungiya ta Zannan Bungudu Media Connect?
To, a al'adance duk wanda kaga ya ɗauko abu, Malam Yusuf, abun da ya kaso ya cimmawa, ni dai abun da nika tunani nasara. Abun da muka so mu cimma ƙarƙashin ƙungiya, nasarar jam'iyyar APC. Ba wai nasarar Zannan Bungudu shi kaɗai ba. Tun daga matakin mazaɓa har matakin ƙasa, ya kasance in jam'iyyar APC ta yi nasara yau, ZBMC mu bugi ƙirji mu ce mu ma mun ba da wata gudunmuwa kaza da kaza da kaza har jam'iyya ta kai ga nasara. Wannan shine manufanmu, nasarar jam'iyyar APC tun daga matakin mazaɓa kamar da na kai maka, matakin ƙaramar hukuma, jiha har zuwa ƙasa, insha Allah ta'ala.
Kasancewa wannan ƙungiya sabon ƙungiya ce, kuma akwai CWC, za mu iya cewa ita ma sabon ƙungiya ce wadda a ƙirƙira ta marubutan jam'iyyar APC. Shin wannan ƙungiya kishiya ce ga CWC ko dai suna da bambanci?
Ai ita CWC, kamar da kace CWC, Central Working Committee on New Media, especially kuma in ce gaba ɗaya ma kacokan marubutan jam'iyyar APC. Irin waga haɗakar da an ka yi bayan an ka saba yin ta ba ga harkar rubutu ta APC jihar Zamfara. Shekarun da sun ka gabata, in zan iya tunawa, akwai wani haziƙin dattijon matashi wanda an ka shaide shi da gaskiya da riƙon amana game da harkar rubutu, Comrade ko in ce Honorable Ibrahim Bello Gusau, wanda an kai sanin shi da IBG. Ai za ka isko duk waɗanda a shugabanni ko jagorori cikin wagga mu'amala sun taɓa tafiya ƙarƙashin inuwar ƙungiyar shi, wata ƙungiya da an kai Zasmo. Kuma lokacin da an kai wannan ƙungiya an yi haɗaka, duk 'ya'yan jam'iyyar APC marubuta suna cikin wannan ƙungiya wannan lokaci, tun kamin ma social media ta yi daraja kamar yanzu. Amma kuma kowane lokacin kowa ya san gidan da ya hiba gudunmuwa ga harkar rubutu. Wani yaron Marafa ne, Distinguished Senator Kabir Garba Marafa, wani yaron His Excellency Dr. Abdulaziz ne, wani yaron His Excellency Malam Wakala ne, wani yaron Honorable Aminu Sanin Jaji ne da sauran manya-manyan 'yan siyasar mu. Kowa ya san gidansu, inda da abu ya tashi mai gidanka zai program, kai tsaye ya san suwa zai tuntuɓa, ku zo ku haska mishi ko ku taimaka mishi ko ku ba shi gudunmuwa har saƙon da ka son ya isa, ya isa inda yake son ya kai. To akwai bambanci sosai tsakanin ZBMC da CWC. Ita CWC duka majoritin su na haɗu na ƙulla ta masu gidajenmu a harkar rubutu. Ka san duk wanda bai da gida, Hausawa sun ka ce menene. To su suna mu'amalar su ta CWC, kuma ai mu ma muna cikin CWC ɗin ga. Mafi yawan waɗanda mun ka ƙaddamar ranar 27 ga wannan wata, ai za ka isko membobi ne cikin kwamitin CWC a ƙananan hukumominsu. Misali, ni yanzu a Gusau memba ne cikin kwamitin CWC, mutum 30 da an kai cewa su ne kwamitin CWC na ƙaramar hukumar mulkin Gusau. Duk abun da ya tashi su za a ba su nemi marubuta su ba, ina cikinsu. Kuma mun yi aiki ƙarƙashin wannan kwamitin a hidimar azumi da ya gabata. To ZBMC ba kishiyar CWC ba ce. Akwai fahimta sosai tsakanin ZBMC da CWC. In ka kula ranar da an ka ƙaddamar da ZBMC, ai za ka isko duk wata huska mai mutunci da a cikin CWC ta bayyana wannan hagen. A dai nuna ma mutane cewa duk jam'iyyar APC ce aka wa hidima. Babu wani shan bamban ko kuma zaman tsama ko a ce kishiya da kishiya, ba shi ba ne tsakaninmu da CWC. Dukanmu muna fatan ɗorewar nasarar jam'iyyar APC.
To masu kallon mu da sauraron mu da yanzu su kalle mu a nan gaba, idan yanzu ka kamo mu kai tsaye, muna tattaunawa tare da Honorable Abdulkarim Yusuf Adam Gusau, kuma shugaban ƙungiyar Zannan Bungudu Media Connect wadda ake sani da ZBMC. Honorable, abu na kusa da ƙarshe kasancewar lokaci. Mun san ka a da a gidan Honorable Musa Zubairu, tsohon chief of staff a gwamnatin Mamuda. Mun san duk abin da ya tashi haka yaɗa labarai, media da sauransu, to kusan kai ne ka cokan ka gudanar da shi. Sai kuma kwatsam yanzu muka ganka a gidan shi Honorable Zannan Bungudu, wanda ka ƙirƙiri wata ƙungiya ba don komai don faɗakar da mutane ga ilmantar da su akan abin da ya shafi harkar siyasa gidan shi. Ya wannan abu yake?
Eh, Malam Yusuf, in gyara maka maganar ka cewa kun sani a da gidan dattijo Honorable Alhaji Musa Zubairu Nasarawa Mai Layi Matawalla Anka, ba wai kun sani a da ba, har gobe gidan niki. Kuma har gobe a siyasance babu wanda nika bugun gaba, nika bugun ƙirji, nika alfahari da shi kamar Alhaji Musa Zubairu Nasarawa Mai Layi. Dan alhamdulillah, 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 duk wata riga da nake cikinta a siyasance rigar shi ce nake cikinta. Kuma ba ni fatan wata rana ta zo wacce zan yi mishi butulci. Issue dai ne na jam'iyya guda. Sannan Alhaji Musa Zubairu, kamar yadda kun ka sani ko mutane sun ka san shi, asali mutum ne karimi, yana da karamci. Musamman ni mu'amala ta da shi, ya bar kallo na matsayin yaron shi na siyasa, yana kallo na matsayin ɗan shi. Wallahi Allah shi ne shaida, yana cire min kewan mahaifina da ya rasu. Saboda ga yanzu babu wani mutum wanda matsala za ta same ni, in dai har za ka nemi taimakon wani mutum, to shi ne. So to shi mutum ne kamar yadda gayi maka wanda yake da karamci, duk abun da ya shahi ci gaba naka inda yana tare da kai, wallahi bai bakin ciki da shi. Hidimar da aka yi gidan Zanna ba ta da bambanci da hidimar gidan Abdulaziz Yari. Kuma da mu ɗiyan shi da shi Alhaji Musa Zubairu duk ƙarƙashin inuwa Abdulaziz Yari muke, ko in ce jagorancin Dr. Abdulaziz Yari muke ciki. To dan ya ga ina wata hudda ta Banu Abdulaziz Yari, ba abun da zai dame shi illa ma ya bani contribution, ya bani support. Duk gudunmuwar da nika buƙata cikin wannan mu'amala, ina tabbatar maka ina samun ta gare shi, ba don koyi ba, abun da ka kallo ni ci gaba na. Saboda duk lokacin da na ƙirƙiro da wani abu ni ma jam'iyya hidima, jam'iyya ta yi alfahari da ni, to ai na ci gaba. Shi kuma da ma abun da aburin shi kenan.
Ko bayan ran shi a ce ya yi mini dasawa, dasawa wadda ba zan tozarta ba a harkar siyasa da muke yi ta APC a jihar Zamfara. To har gobe ni ina gidan shi, kuma babu wani abu da zai zo da shi, babu wani abu da ra'ayina ban fata ya sha bamban da nashi. Har gobe komi nika son abu, ina tabbatar maka zan iya aje ra'ayina in ɗauki nashi.
To, Honorable, tambaya ta kusa ƙarshe, kasancewar jam'iyyar APC yanzu za mu iya cewa jam'iyya ce wadda tana fama da rikituka, especially abin da ya shafi ita jihar Zamfara. Kusan abubuwan da suka auku suka faru, kuma kama daga su 'yan social media na jam'iyyar APC ana samun faraka, wasu su zo su ce a ba su yarda da ƙungiya ba ta CWC, wasu ce a ai ƙungiya guda ce dai sauransu. Ƙarshe a dunkule, wani kiran za ka yi ga 'ya'yan jam'iyyar APC, ma'ana marubutan social media?
To, abunda zan kira ga marubutanmu, 'yan uwana, abokanina masu tu'ammuli da kafafen sadarwa na zamani na jam'iyyar APC shine mu sani cewa haɗin kai shi ne ginshiƙin nasara. Duk yadda al'amari yake, duk da kuka hangen nasara, in ba ku da haɗin kai, to wallahi nasarar nan ba za ta zo ba. Abin da nika kira gare su shine duk yanda muka ji, mu yi haƙuri, mu zo mu haɗa kanmu. In muna da wata matsala wadda ta shahi faɗa na cikin gida, ko wacce zo mu zauna ya ce zo mu saba, to mu yi ƙoƙari mu bi hanyar da ya dace mu ɗinke matsalar mu, babu wanda ya ji babu wanda ya gani, ba tare da mun buɗe ma 'yan adawa kowa ba. Tunda su ma suna fama da nasu rikitota, suna fama da nasu lalura ko baƙin ciki na sun kafa sun tura mota ta tashi ta baɗe su da hayaƙi. Amma da yawan su babu wanda ya ji, wasu daga cikin su ne ka hitowa sun ban ma cikin su, duk da wanga baƙin cikin in ba a yi hankali ba, da yawan su shi zai zama ajalin su. Ka gane? Dan ni a siyasance da in san na kafa gwamnati ba a yi da ni, kuma in san na haɗa zaɓe. To yadda sun ka ban ma cikin su, don Allah mu ma abin da ka kira gare su, su yi haƙuri duk yadda suka ji. Mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu. Duk yadda gwamnati take, musamman ana yi da kai, akwai ta yahi babu ta. Kuma ba abun da ya kawo har muka rasa gwamnatin duk ire-iren waɗanga rikitotan ne. To mu a matsayinmu na matasa masu kallon gobensu ta kasance mai kyau, abun da nika kira gare mu, mu haɗa kai, mu yi haƙuri. Kuma ita hidima ta CWC, waɗanda ka tahiyar da harkar nan ta CWC mutane ne, kamar yadda nake mutum, kamar yadda kake mutum. Suna iya yin daidai kuma suna iya yin kuskure. Shi yasa ban taɓa tunanin yaƙar wannan hidima ba. Abun da na sani, kamar in ina cikin hidimar zan iya kawo gyara a maimakon ina wajenta. Because in ina wajenta, duk abun da an ka kawo an ka yi wanda ba daidai ba, in ne magana za a ga cewa ai da ma dan ina faɗa da ita ne. Amma ina cikin matsayin su na adam, in sun ka yi abun da yake ba daidai ba, to zan iya gayi musu cewa matsayata kaza, abun da naka kallo da kun kai ba daidai ba ne, ya kamata a gyara don a yi ma sauran ƙananan adalci ko makamancin haka. Kuma tun da ina ciki kuma sun san ina mu hudda fatan alkhairi 100%, to za a iya gyarawa.
To abu na ƙarshe, ya kake ganin idan aka ce marubutan jam'iyyar APC a jihar Zamfara an kwatanta su da na PDP, shin akwai wani bambanci?
To, shi marubucin APC na jihar Zamfara ba abun da zai ma Allah sai godiya. Kuma su ma na PDP abokaninmu ne matasa. Kuma ina musu fatar duk kala rabon da muka samu cikin APC da walwalar da muke cikinta da rigar da muke cikinta.
Ba ku da gwamnati ba?
Eh, ba mu da gwamnati.
Kana ganin kun yi walwala?
A mun yi walwala, ai kowa ya san da haka. Ai yanzu in baka ji abun da Sanu Sarki ya in tsohon kantoma na ƙaramin hukumar mulkin Gusau ba?
Me ya ce?
Honorable Sanu Sarki ya ce duk wari suka yi, kuma har yanzu an kasa samun wanda zai zo ya
Su fa da gwamnati, su adda ganna, su adda
to su bi aka yi da su.
Abubuwa da yawa.
Wasu ne 'yan Neja, 'yan Kwantagora, su ne ka tafiyar da hidimar ka. A su ne ka tafiyar da hidimar ko kuma ba mu da gwamnati, amma shugabanninmu abinda Allah ya samu su jinƙai da tausai Kullum burinsu ya za a yi su hitar da mu kunya. Kullum burinsu duk kakaniyar da aka yi suna Abuja, babban burinsu su dai samu su kawo mana. To ku kuma kullum abin da aka tunani To su kuma kullum abin da suna su jagoran suka tunani su samu su sa cikin aljihunsu, wallahi ba su
Su kuma dai. Kana ganin ba rescue ita wannan gwamnatin ba, dole tun da ta ce ta gaji matsaloli, dole kila sai 'yan siyasa su yi haƙuri tun da rescue ake yi, kuma duk abin da aka ce ceto, to dole ne kowa sai ya jiga jiki. Kana ganin ba wannan tsarin ba ne ba?
Aba, to shi gwamna bai samun kuɗi ga hidimar? Tambayar ka ne kai.
Ai ba in bai ya gani.
Eh, hidimar siyasa kyauta aka yanta?
Rescue fa, duk abin da aka ce rescue yana iya yiwa ma har na gasa.
To ceto, ceto, yan ana son a yi ceton ma ba sai an ci an ƙoshi ba. Amma aka ka barin mutane da yunwa kuma ka ce ceto ka zo yi. Ai abun da Zannan Bungudu kai shi a gaskiyar ceto. A siyasance da mu'amalance, abun da Dr. Abdulmalik Zubairu Bungudu ya kai shi a gaskiyar ceto. Saboda ni abubuwan da na shahira a ƙasa yana yi ga yankin shi da ma jihar Zamfara baki ɗaya. Sannan abun da shahi welfare, yana ƙoƙari duk waɗanda sun ka wahala da shi ga siyasa ya ga ya taimake su, ya ba su haƙƙinsu. Sannan yau ka diba ka gani, da an ce kamar yanzu da an ce ina da mara lahiya wanda ƙahon shi tana iya buƙatar miliyan 2 ko miliyan 5, abu guda wanda za a kawo ma harko cewa za a yi, kana da hanya da wani daga cikin yaren Dr. Abdulmalik Zubairu Bungudu. To ai shi a gaskiyar ceto wanga yau ba Abdulmalik ba, ni matsayin yaron shi na gidan siyasar shi, in wasu sun ka gani sai su ji kamar sun ji sanyi, saboda suna kyautata zaton cewa na samu kuma su ma zan ɗiga musu polio. Shi a gaskiyar ceto. Sannan duk abubuwan da ka ga gwamnati na yi, kanta ne taka gyara mawa, ba wai al'umma ba. Ai abun da a gaskiyar ceto, yau an je yaƙi an dawo, a raba ganima a ba kowa ya kama gaban shi.
Ai lokaci bai ƙure yanzu ba ko gwamnati ko shekara kana ganin gaba ba suna iya.
To nan da Nan da kwana za a fara hidimar siyasa? Shekara 2 yanzu.
To wani rabu tambaya ta ƙarshe, kasancewar lokaci. Yanzu idan Allah ya kaddara misali a tsaye da Zanna a matsayin gwamna, kana iya ganin zai iya ja da Dauda Lawal?
A tsaye da za mu yi mata mu kashe ta 2027 in Allah ya yi.
To yanzu bakin gare ka aka ji ba gare ka. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan mu kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Abdulkarim Yusuf Adam Gusau, kuma shugaban ƙungiyar Zannan Bungudu Media College wadda aka sani da ZMC. Honorable, muna godiya bisa ga lokacin ka da ka bamu, kasancewar akwai ɗimbin ayyuka a gaban ka, amma duk da ka aje su ba don komai ba don muhimmancin wannan ƙungiyar da kuma wayar da kan al'umma, tunda wannan ofis ɗinka ne. Ma'ana duk abin da ya shafi harkar yaɗa labarai, to insha Allah za mu zaki gayyato ka ka ci gaba da tallata abin da kake tallatawa har zuwa lokaci.
Insha Allah, kowane lokaci kun ka same ni, kun ka neme ni, za ku same ni available don in ba da gudunmuwa cikin wannan hidima ta jam'iyyar APC da kuma gidan Dr. Abdulmalik Zubairu Bungudu.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.